في حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوه الحمام على رسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Wani clip na ji wanda yake ta yawo tun daga shekaran jiya da jiya, inda wani daga cikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya kuma 'ya'yan shehunanmu ya faɗi wata magana cewa akwai wani muƙami da mutum yake zuwa a wilaya, wanda wannan muƙamin kana hawanta za ka bar sallah kwana 40. Sai suke ta ɗauko wannan maganganun nasu, sai su ɗauko hoton Shehu Tijjani da hoton Shehu Ibrahim da hoton shehunanmu, sai su haɗa da wannan bidiyo, sai su ce to kun ji abin da yake cikin ɗariƙan Tijjaniya. Kuma wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata idan za ku yi magana ku yi ringa yin adalci, ku daina son zuciya. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wannan ɗariƙar tasa ce, kuma alhamdulillah dukkan abin da ake a cikin ɗariƙar Tijjaniya Shehu Tijjani ne ya zo da shi. Saboda haka Shehu Tijjani yana cewa idza sami'tum anni shay'an fadruhu bi mizani shay'an. Idan kun ji wani abu na faɗi wani abu, kuka ji an ce ni na faɗi na kuka ji an ce na faɗi, kuka ji an ce na ce, to wannan abun ku auna shi da mizani na shari'a. Fa ma wafaqa, abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Qur'ani, fa kuzu. Shi da nace to ku riƙe wannan abu. Fa ma khalafa, abin da ya saba, shi da nace fatruku, ku bar shi. To wannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba mu taɓa ji inda an ce gashi yau Shehu Tijjani ya bar sallah kwana 40 saboda ya hau wani mukami, kuma mukamin wilaya ce take ba da wannan mukamin. Ya hau wannan mukamin ne a cikin wilaya. Sai dai idan dama wannan mukamin shi Shehu Tijjani bai hauta ba. Idan bai hauta ba, to wannan shi kenan ba mu santa ba dama. Amma in dai Shehu Tijjani ya hau wannan mukamin, to wannan mukamin ba ta. Saboda Shehu Tijjani bai taɓa barin sallah kwana 40 ba dalilin ya hau wata mukami. Saboda shi Shehu Tijjani, barka ji, Shehu Tijjani huwa al-barzakhu al-a'la wa usul wasa'ili wa yanbu'u rahmatin wa baharul haqiqati. Shehu Tijjani kenan fa. Wa bil katmi wal makatumi summiya indahum li katmi wilayatin wa kitmani rutubati. Wannan shine Shehu Tijjani. Wa inni kanaituhu Abul faid innahu yumiddu jami'al alamin bi faidati, fa kullu waliyyin kaifa kana bi baharihi umidda bi qadri ma lahu min fadilati. Kuma wannan maganan min awwali nash'atil awalim kulliha ila nafki ila nafki ila nafki yasqi kullu fardin wa zarrati. Wannan matsayin Shehu Tijjani ne ba, ya riga ya hau wannan mukamin. To idan wannan mukamin dama can ba ta, to wannan shi ne. Amma in dai kuma wannan mukamin akwai, to ba wata mukami da za ta zo ta bayu a ce wai mutum ya hauta kuma bai ya zama baya yin sallah. Sallah ba. Shehu Ibrahim abin da yake cewa dariqa ma bi fadli wal duwani usisa bi sunnati wal furqani. Wannan dariqa ta Shehu Tijjani to dariqa ce ta tsantsar falala, usisa bi sunnati, wanda aka gina foundation ɗinta akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Qur'ani. Saboda haka idan ka ji an ce kar kai sallah, to ai ya saba da faɗin Allah subhanahu wataala, ya saba da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba dariƙa bace. Ba a sallah, kar a yi sallah, ya saba da faɗin Allah, ya saba da faɗin manzon Allah, ya saba da faɗin Shehu Tijjani, ya saba da faɗin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Musalli kama kana nabiyyu musalliya, muna yin sallah kamar yacce Annabi Muhammad yake yin sallah. Kama ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya, to mu ba bayan shi ba. Ma'ana duk abin da kaji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wallahi ba mai shi. Za mu bi sunnan annabi sau da kafa. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal mudathatu falala. Mun riƙe geza, na yi riko da gezan sunnar annabi Muhammad, na riƙe tafarki mazhaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce fal mudathatu, duk wani abun da manzon Allah bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, shi ce falala. Ya kowane karatun ma da lamul alif, La, har abada ba za mu yi haka ba, har abada ba zan yi haka ba. To shi Ibrahim shi ma ko wani mukami da ya taɓa kaiwa wanda muka ji makusantan shi, ai ƴaƴan Shehu Ibrahim suna duniya yanzu. Malamai da suka haɗu Shehu Ibrahim suna nan duniya, a je a tambaye su mana. Akwai wani mukami da Shehu Ibrahim ya taɓa hawa ya bar sallah kwana 40? Kwana 40? Wanda shi Shehu Ibrahim ɗin nan cewa yake yi ba, wa qad tamma fatihi inda mahdi wa iz ana wa qad anat jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i. Shi ma ko akwai wani mukami ne wanda shi bai kai ba. Ai ba wani mukami da shi ma Shehu Ibrahim bai taka ya wuce ba. Kuma wannan al-karamatul uzma inda al-awliya al-istiqama, karama mafi girma, karama da tafi kowace girma a wajen wali, mafi girman karaman da aka ba wali shine istiqama, daidaituwa ƙwarai akan tafarki, daidaituwa akan bin sunnar Manzon Allah, daidaituwa akan bin abin da Allah ya zo da shi ko Allah ya ce ai, kuma komin dacinta komin wahalarta. Shi sa yake cewa idza kanat al-aqdari min malikil mulki fasiyana indi ma yasabu wa ma yuhibbu. Idan kaddara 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 kaza kaddara kaza kaddara kaza da take zuwa ta samu bawa, idan dai wannan kaddarar daga Allah ce, shi wace to fasiyana indi ma yasabu ma yuhibbu. Da abin da zai sa kuka, da wanda zai sa dariya, da wanda zai sa bakin ciki, da wanda zai sa farin ciki, to duk ɗaya ne a wajena, duk ɗaya ne. Kaji Abdullahi hakikatan. Shi Ibrahim an faɗo cewa ba shi da lafiya, ya kwanta a asibiti a London, za a mishi allura. Wannan allura zai ɗauke shi kamar awa 4 ko 5. To wannan awa 4 kuma za ta wuce lokacin sallah, Shehu na bacci. Shehu ya ce wannan idan aka yi alluran nan za ta zo ta riske lokacin sallah ya sami ina bacci. Aka ce Shehu ai allura ne, ya ce bai yadda ba, ba za a yi ba, ba za a yi ba. Kaga wannan yana nuna maka cewa yadda suke bin sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda ita wannan dariƙa an gina ta ne akan bin sunnar annabi. Idan ka ji wani abu, yanzu misali sallah kwana 40, wannan ba sunnar Manzon Allah bace, to wallahi babu ta dariƙa, babu ita a dariƙa. Amma idan ka ji an ce yi sallah, ka yi kaza, yi abu mai kyau, yi ka, to wannan shine fa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa da shi ma shi yake faɗa wannan wuridin na Tijjaniya. Saboda in an ce mutum ɗan Tijjaniya shine wanda ya zo wajen shehunai wanda suke da izini, suka karɓi izini, aka mishi talqini, aka lankana mishi ɗariƙan Tijjaniya, aka ce je kai, an baka istighfari, an baka salati, an baka la ilaha illallah. Dama wannan su ne ɗariƙa, wannan su ne ɗariƙa, abubuwa guda uku nan. To mutum ya karɓi wannan shine ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa. Kuma ko da cewa kai ɗan ɗariƙan ne, to bai zamanto za ka samu rabauta ba, ba za ka rabu ba, ba za ka samu rabauta ba, ba za ka je ka shiga aljanna kana ganin cewa saboda a'a ba zai yi ba. Falasta fi akzi ɗariƙin tubahu illa iza kunta dawaman tasbih. Bai zamanto wai shikenan dan ka riƙe ɗariƙa shikenan ka rabauta ba, a'a, illa iza kunta dawaman, sai in ka dawwama kana kyautata ayyuka, kana yin sallah, kana yin azumi, kana ba da zakka inda kana da hali, kana zuwa aikin haji, kana cika dukkan wasu abubuwa na farilla, sunnonin ma kana iya ƙoƙari, kana taimakon mutane. To matukan ka tsaya akan wannan, to shine ake sa ma tsammanin cewa ka rabauta. Shine ake sa tsammanin cewa ka rabauta. Shi ne ba wai dole ba ne ba, ba wai dole ba ne dan ka bi Allah, matukan bin Allah kana ganin shikenan ka rabauta. A'a, a'a, ba wanda yake tsira wajen Allah da aikinsa, babu. To wannan ita ce ɗariƙa. Duk wanda baya wannan, baya karanta lazimi safe da na yamma da wazifa da zikirin juma'a da ragowar abubuwa wanda suka zo cikin ɗariƙa, to wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne, sai dai masoya ɗariƙa. Amma ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani shine wanda yake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da ragowar azkaran da ake na ɗariƙan Tijjaniya. Wannan shine ɗariƙan Tijjaniya. Sannan wannan ɗariƙa, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa idan an tambaye ni shin wannan abin da kuke tafarkin annabi ne, zan ce eh, tafarkin annabi ne. Wa in qulta hal zal wuridu nahju Muhammadin, aqulu na'am wurdi li naili safai. Famal wurdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli ala al-muqtari khayru wara'i. Fama fihi zikri shaykhi aw zikru ghairihi Fa wuridi lida'il abdi aina dawai. Wannan shine dariƙar Tijjaniya. In ka tambaye ni tafarkin dariƙar Tijjaniya, tafarkin da muke kai na dariƙar Tijjaniya, za mu ce eh, annabi yayi istighfari. Haka ya faɗa cikin hadisin Muslim, yana yin 70, wani lokaci ma ce aksara min 70 mara, yana yin fiye da su 70 annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi din ma yake nan da Allah subhanahu wataala ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta ma zunubanka da wanda kai da wanda ma za ka zo kai ya Rasulullah, in ma zai yi kuma annabi bai taɓa yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam da bai taɓa yin zunubi ba yana yin istighfar. To ina kuma irin mu, kaga mu dole ne akan mu, dole ne ma akan mu. To wannan shine farko a cikin dariƙa. Sannan sai salati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da manzansa suna yin salati ga manzala. Yace to ya da mala'ikunsa, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ya ku wannan ku imani, ku zo ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma wannan akwai madogara a cikin Alqur'ani. Sannan abu na uku shine la ilaha illallah. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin abin da ya faɗa da wanda suka zo kafin zuwansa shine la ilaha illallah. Wanda in an cira gaya maka kaga wannan mahimmancin fa sallah. Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'adu allazi bainana wa bainahum as-salat. Alƙawari da ke tsakaninmu da kafirai, bambanci tsakanin musulmi da kafiri shine as-salah. Faman tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya barta to ya kafirta. Wani hadisi ke ji manzo sallallahu alaihi wasallam cewa baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah. Bambanci tsakanin mutum da kafiri cewa baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah. Bambanci tsakanin mutum da kafiri da mushriki kawai shine barin sallah. Shine barin sallah. Wannan sallah tana da muhimmanci, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan idan ana ƙoƙarin dangane irin wannan maganganu ne da ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala in ka duba risalarsa ta biyu, ina ji a cikin risalarsa ta biyu, risalar da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya tura wa ɗaya daga cikin magabata, ina jin Abubakar Jaji ne, inda Shehu radiyallahu ta'ala yake cewa da ya karanto abin da zai karanto, sai Shehu yake cewa ya ce faqad atani min indikum muhibbina salih Abubakar Jaji, haƙiƙa ya same ni, ya zo min masoyina, masoyinmu shine Abubakar Jaji. Fa jazakumullahu anna khaira, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Illa shi sai ya ce face kawai abin da zan gaya muku, anni cewa ni usikum, zan muku wasiya, ina muku wasiya, wa ausa nafsi, kuma ina yi wa kaina wasiya, ina muku wasiya. Sannan ni Ibrahim al-Kaulakhi ina wa kaina da kaina wasiya, inji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Yace da me? Yace bima wasallahu bihi umami qablikum, ina muku wasiya da irin abin da Allah ya wasi da al'ummatan da suka gabata, Allah shi ma ya musu wasiya, wa wasakum bi, ni ma kuma ina muku wasiya da wannan abu. Shi ya ce wa huwa taqwallahi, shine tsoron Allah, fi sirri wal jahri, a fili ko a ɓoye. Wa taqwa, ita kuma wannan taqwa, Shehu ya ce huwa imtisalil amri, shine sadar da umarnin Allah, abin da Allah ya ce ayi ayi, wajtinabin nahi, da kuma nisantan abin da Allah ya hana ya ce kada ayi, kada ayi, inji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Yace wa aqadil ma'amurati, mafi ƙarfin abin da Allah ya yi umarni da shi, mafi ƙarfin umarni da Allah ya zo da shi ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mura'atu salawatul khamsi fil jama'a, shine kiyaye salloli guda biyar, kiyaye su fil jama'a, kuma a cikin jam'i, fi awqatiha, kuma akan lokacinta.
Da Allah ki ji ɗaya kawai.
Kun ji ko? Shehu na magana kiyaye sallah, a kiyaye sallah, a kiyaye sallah, a kiyaye sallah. To ya zai wani ya zo ce kana yi sallah? Kuma wannan sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suke kan tafarkin annabi daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ayi sallah. Wanda suka zo bayan manzo Allah sun yi umarni da ayi sallah. Shi yasa hadisin nan da ya zo a cikin Muwatta, hadisin da Sayyidina Umar, inda yake cewa, wanda yake cewa ka taba ila ummali, ya rubuta wasiƙa zuwa ga ma'aikatansa Sayyidina Umar.
Yau shine halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan ƙasa, shine halifan Allah a bayan ƙasa. To yau ya hau mukami na halifan Allah da halifan manzo Allah. To shine sai ke cewa inna ahamma amrukum indi as-salat. Mafi girman al'amarinku ni a wajena, inji Sayyidina Umar, ya ce shine sallah. Yace faman hafiza, duk wanda ya kiyaye sallah, wa hafaza alai, kuma ya kiyaye abin da Allah ya faɗa akan sallah, ka kiyaye dukkan abin da ya kamata a kiyaye a cikin sallah. Sai na wace hafiza dini, ya kiyaye addininsa, saboda ita sallah addini ce. Wa man bayya'a, wanda kuma ya tozarta ta, to fa huwa lima siwaha adiyar. Tozarcin yana wanda ba kai ba, ba musulmi ba, kafiri shi fi dacewa ya tozarta sallah. Kai dan me zaka tozarta sallah? To haka waɗannan kalifofi na manzo Allah suka tafi, haka har aka zo kan waliyai, haka yana gangarowa har ya zo kansu Shehu Tijjani. Sun tsaya matuƙa da a tsaya a yi sallah. Aka zo kansu Shehu Ibrahim din, a tsaya a yi sallah. Kuma ba wani mukami da su ba su kai ba, ba wani mukami da su ba su hau ba. Saboda haka batun wai a ce kar a yi sallah ko a'a, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. In ba wani lalura ba, ita sallah ko rashin lafiya kake, ko rashin lafiya kake, in ba ka yi a tsaye ba an ce ka yi a zaune. In ba za ka iya yi a zaune ba saboda girman da an ce ka yi a kwance. Idan ba za ka yi a kwance ba, an ce idan kana da hankalinka ka ringa tunanowa a cikin zuciyanka, gashi yanzu, gashi yanzu, gashi yanzu na yi sallan, na yi ruku'u, na yi sujjada, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Imagination. To ba wanda ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya tafi rashin lafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na ƙarshe, lokacin da aka yi kiran sallah, da kiran sallah, manzo Allah shi ne ya ce lokacin sallah ya ce a ji a umarci sayyidina Abubakar ya sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dan buɗe labule aka ce ya ga yadda sahu ya daidaita, aka ce sai ya murmushi. Ƙarshe da fasa haƙuri yayi, ya fito aka zo aka yi sallar da shi. Sai rashin lafiya a ran da manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam zai rasu. Saboda haka ɗan uwa, sallah na da matuƙar muhimmanci. Kar idan mutum ya zo ya ji wani abu, shikenan dan wani mutum wai dan ina ɗariƙa yanzu sai ka ji na yi wani abu ko na faɗi wani abu ko na aikata wani abu, sai ka zo ka ce haka ɗariƙan Shehu Tijjani ta faɗa. A'a, wallahi ɗariƙan Shehu Tijjani kullum tana hani da mummunan aiki, tana umarni da kyakkyawan aiki. Duk abin da ka sani Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, wallahi ɗariƙan Shehu Tijjani haka ta tafi a kai, haka ta tafi a kai. Kuma wannan shine ɗariƙun duka ɗariƙan sufaye, duk ɗariƙun sufaye haka take. Saboda haka ba wai dan mutum ya faɗi magana shi kenan sai a zo a yi ta wa wannan abun hukunci ga cewa haka ɗariƙan Tijjani take. Wannan ba daidai ba ne.
A'udhu billah, bismillah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alillah. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato, ‘yan uwa, wata ‘yar magana ce nake so zan yi ta, amma maganar za ta zamo akwai ci gabanta. Wannan ba shine na farko ba, shine na ƙarshe ba, insha Allah, amma dai shine na farko. Dangane da abin da ke faruwa a waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, ɓangaren Izalan Kaduna da ta Jos, shugabanninsu mutane ne guda biyu wanda suke iddi'ai, suke yin da'awa na cewa su ne Ahlus sunna. Tun Najeriya ba wasu Ahlus sunna sai su. To sai suka rabu gida biyu, su akan kansu sai suka rabu gida biyu. Bayan sun rabu gida biyu, kowannensu daga cikin suna da cewa shine akan gaskiya, ɗayan yana kan bata. Su ɗin ma tukunan da suke ganin cewa su ne Ahlus sunna. To sai yanzu gashi wani abu Allah ya kawo mana shi, wanda da babu wani mutum wanda ba su kafirta ba, ba wanda ba su aibata ba, ba wani mutum wanda ba su ci zarafinsa ba. To amma da yake Allah Allah ne, sai ya kawo abun yanzu a tsakaninsu, sai ya bar su da abun a tsakaninsu, sai faɗan ya zama tsakaninsu. Na farko abin da nake so in sani shine wannan abin da suke yi, wannan ya tara mabiyansa, ya zagi wannan, ya aibata wannan, ya faɗi mummunan magana akan wannan, har ta kai ma a yi sharri, don a cikin maganganun akwai mai yin sharri. Wannan ma ya yi, Wannan ya zo ya yi ma wannan gorin arziki, ainihin ina noma. Wannan ya zo ya kare ya ce duk inda ka ga menene Colo Rice ne ko menene kamfanin shugaba ne. Wannan ya zo ya ce ai shi kaza ne. Wannan ya zo ya hau ana kare shaksiya. Wannan shi ma sunna ne? Wannan shi ma sunna ne? Idan ku sunna ne wannan, to sunnar tawa? Sunnar tawa? Idan dai sunna ce ta manzon Allah, dan wannan ba sunnar Annabi Muhammadu ba ne. Ba wanda zai taba kawo mana inda yau annabi aka zage shi ya zo ya rama. Duk abin da zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya taba shi, to an taba Allah. Amma shi ba irin walakancin da ba mishi ba, ba irin cin mutuncin da ba mishi ba, ba irin abin da ba mishi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rama abin da aka mishi. Sannan Allah subhanahu wataala shi ya turo manzon Allah, ya san irin mutanen da ya turo manzon Allah a ciki. Amma duk abin da manzon Allah zai yi sai ka ji Allah ya ce, ya Rasulullahi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Idan aka mishi ma wani abun sai ce ya Rasulullahi ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusuli su ma suka yi haƙuri. Akwai annabawan da suka zo kafin zuwanka, su ma da suka zo Rasulullahi su ma sun yi haƙuri da mutanen, kai ma ka yi haƙuri. Ma'ana sunnar annabi haƙuri. Wannan ɗabi'a ta manzo Allah, idan aka masa ya kau da kai, idan aka masa ya yafe, idan aka masa ya gimtsa idansa yayi kaman bai gani ba. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi kai ɗin nan kana kan ta'ada, ta'ada mai girma. Kana kan ta'ada, ta'ada mai girman gaske. To tambaya ta farko a nan shine, a hau minbari a kare shaksiya. Yanzu yaushe rabin da ku ji waɗannan shugabannin nasu sun fito sun kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sun kare addinin Allah? Amma idan an taɓa shugaba, akwai ɗan bambaɗin shugaba a gefe zai zo ya yi magana, ya magana, an yi magana zai zo ya ce shugaba ko ba haka aka yi ba. Akwai wanda shi kuma idan aka taɓa shi baya jiran ma wani ya zo mishi martani, da kansa zai zo shi kuma ya yi martanin abin da zai yi. Yanzu yaushe rabon da ku ji waɗannan mutane suna kafar da ɗariƙa, yaushe rabon da ku ji haka? Amma su zo suna kare kansu, suna kare, suna nuna duniya mahimmancin kansu su zuwa yi. To abin da nake so wannan tambayar a nan shine, wannan ma sunnar annabi ce? Wannan ma sunnar annabi ce? Wannan zagege ne da suke yi, wannan cin mutuncin da suke yi, wannan alfaharin da suke a tsakaninsu, wannan sunnar ta annabi ce? Muna jiran amsa. Fasikin mawaƙi na Kano, wani bidiyo na gani yake cewa shi bai taɓa yin ɗariƙa ba. Dama kai ba za ka yi ɗariƙa ba, fasikin mawaƙi. Ɗariƙa, ɗariƙa, ɗariƙan girmama Annabi Muhammadu ce. Ɗariƙan ganin girman Annabi Muhammadu ce. Ɗariƙa ta ganin girman manzon Allah ce, ta ganin girman ƴaƴan manzon Allah ce, ta ganin girman sahabban manzon Allah ce, ta ganin girman iyayen manzon Allah ne. Kai ku fasikin mawaƙi, fasikin mawaƙi, fasiki. Yau ba ka da wanda suke jibintar lamarinka sai wanda suka zo suke ganin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan wuta ne, wanda suke tada jijiyan wuya, wanda muke rigima da su akan cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ‘yan wuta ba ne, su suna cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne. Fasikin mawaƙi. Yau waɗannan mutane da shine ka je ka haɗa kai da su, sannan kai dan baka da kunya sai ka ce wai kai kana son annabi. Kai dan baka da kunya, dan mara mutunci ne kai, sai ka zo ka ce wai kai kana son annabi. Alhali kan mutanen da suka ce iyayen annabi kaf ba 'yan aljanna ba ne, yau ka je ka haɗa kai da su, sannan kuma ka zo kana ƙoƙarin nuna cewa kai na manzon Allah ne. Su da kansu, baran gaya maka wata magana, wanda kake haɗa kai da su, su sun yadda cewa su ba na annabi ba ne, su sun yadda, su sun yadda su ba na annabi ba ne. Fasikin mawaƙi.
Fasikin mawaƙi, me za ka gaya wa manzon Allah? Ƙarya? Dama ka saba mai ƙarya. Ka saba mai ƙarya, fasikin mawaƙi. Ka saba mai ƙarya. Me za ka faɗa? Ka zo a cikin waƙan ka ce annabi bai san gaibu ba ne, ko me za ka ce? Saboda haka fasikin mawaƙi, ɗariƙa ba ta buƙatar mutane irin ka. Wallahi mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da ɗariƙar mu ba ta samu mutane irin ka ba wallahi. Ba abin da ɗariƙa za ta da kai. Saboda haka fasikin mawaƙi, kwantar da hankalinka. Kai kan yanzu ka mun gama da kai. An mun riga da mun yi kabarinka. Ina kake, ina labarinka? Ina kake, ina labarinka? Kwanan nan aka yi maulidin Shehu Ibrahim ba Kano ba. Kana ina? Kana ina? Kana ina, fasikin mawaƙi? Abin da sa kuka ga muke kausasa kalma akan wannan yaro, wannan fasikin mawaƙin, dole yana buƙatar lafuza irin wanda masu kauri, masu kauri, saboda fasiki ne. Wani zai ce, me yasa ake ce mishi fasiki? Me yasa ake ce da shi fasiki? A manzo Allah ne ya faɗa ba. Sibabul muslimu fusuqun. Zagin musulmi fasikanci ne. Shi ko wannan yaro fasikin mawaƙi yana zagin musulmai. Eh, yana zagin musulmai. Saboda haka fasiki ne. Hadisi ne, ba mu muka faɗa ba. Yana zagin musulmai. Yana zagin musulmai. To saboda haka fasikin mawaƙi, da kai ɗariƙa da kar kai ɗariƙa, me ɗariƙan tara guda shi? In banda kai mu gaffali ne, kai murakkabi ne. Kana gani ko sati 2 ba kai ba, Kano kamar za ta fashe malam. Kuma taron wai ba ɗaya ba ne fa, biyu ne. An yi ɗaya a Kano, an yi ɗaya a Bauchi. Amma Kano a hakan kamar ta fashe. Kuma kana cikin garin Kano. Kana cikin garin Kano. Baki mai tsinin baki, kana nan kana kallo. Kuma aka yi abin da aka yi. Shehu Ibrahim sa'an ka ne? Kai tun yanzu kai baka ga canji ba? Kai tun yanzu baka ga an riga an haka kabarin ka binne ka kai ba? Ba ga wannan ba? Haba fasikin mawaƙi. Kai kan an riga da an rushe shirinka. Kai kan an cire ka a cikin tsari yanzu. Eh, an cire ka. In akwai wani ma wanda zai tiso ƙiyayyen Shehu Ibrahim a gaba.